To, assalamu alaikum, mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi fanni na maganan NEPA. Wato shi wannan abu ne wanda dukkanin wani abu da Alƙur'ani ya zo da shi, dama shi Alƙur'ani, nassi na Alƙur'ani, Allah ya ce babu wani abu da muka yi sakaki a cikin Alƙur'ani ba mu kawo shi ba. Sai dai idan iliminka bai kai ba ko kuma ka yi ma abin mummunar fahimta, kamar yadda wasu mutane suka hau sunna a karkace, ba su fahimci ma sunnar da ake nufi ba, wataƙila suna ta faman bankaura a kai. To wannan magana da za mu yi a kan NEPA, dukkanin wani abu da za a yi a addinance Allah ya kawo mana shi, kuma Allah ya kawo mana shi a zamanance saboda zuwan Turawa da samun sauƙi na wasu abubuwan. Domin da kamar da ai Allah ya ce wal khaila wal bigala wal hamira, sai ya ce litarkabuha wa zina, amma daga ƙarshe ce wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Wa yakhluqun nan fa ta faffasu da yawa. Wa yakhluqu ma la ta'lamuna, duk abin da zai zo wannan wancan lokacin ba a yi shi ba, wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Allah zai halicci wasu abubuwa ma wanda ku ba ku da sanin su. Sai da haka ilimin Allah yana da yawa. Ka tsaya a wannan ayar kaɗai, babu abin da Allah ba shi ya halicce shi ba. To saboda haka da muna hawan jaki, sai Allah ya kawo mene? Doki. Da ƙurewan ado ba a duniya ka hayo jaki, a yi ma kwalliya ka hau jaki, a sa mai takunkumi kamar yadda ake sa ma doki. Sai Allah ya kawo doki, sai aka bar a jaki. Da aka bar jaki kuma sai Allah ya kawo raƙumi, sai kuma Allah ya kawo abubuwa daban-daban. Za ka iya ɗauka cewa a'a, wani aka fara yi aka yi, ko ma dai wanne aka yi ka ɗauka an yi su daki daki daki. Duk wanda yayin shi ya wuce aka yi na gaba da shi, sai ka ga wancan koma baya ne, kai ma bai kamata ka hau ba. Daga nan sai aka yi keke, sai aka fara ta a to ai kuma keke ya fi daɗin hawa, za ka hau ba tare da ka abin nan ba. Sai kuma aka yi mota. To da Allah iyo mana mota, ana nan ana nan ana nan, dama akwai jirgin ruwa, sai kuma Allah ya kawo mana jirgin sama. To kaga dai duk har yanzu ci gaba ake ta faman yi, kamfaninnika kowanne na iyakacin ƙoƙarinsa. To alhamdulillah, mun gode ma Allah, wannan ni'imarsa ce yasa bayansa yake sa masa fikira don su yota don bayi su huta. Wannan fa duk cikin ni'imar Allah ne. Saboda haka bayi mu ji tsoron Allah, mu bi Allah, mu yi wa Allah. In fa mun yi kanmu muka yi wa, za mu je mu samu a aljanna. Allah ya ce la yuzlimu misqala zarra. To yan NEPA, idan dai Allah ya ce la yuzlimu misqala zarra, to ku kuma ina kuka samu wannan zaluncin da kuke? Tunda da Allah ya ce la yuzlimu, ya kore, ya hana kanshi zalunci, kuma ya fara hanawa akan abin da in mutum yana son ya samu Allah lami lafiya ya kiyaye, shine zalunci. Da Allah ya hana kanshi sai ya hana kowa. Ka zo an ɗauke ka aikin NEPA, an yi alkawari da kai aka taimaki mutane, ko an yi alkawari da kai aka taimaki ƙasarka, ko an yi alkawari da kai, to da ka hau wannan matsayin sai ka manta. Allah rabu da su, duk talakawan nan yan iska ne, kaza kaza. Kuma talakan da kake zagi da shi kake samun kuɗin. Me yasa idan ka tafi yankan NEPA ba ka yanke iyakacin ta unguwar masu kuɗin? Unguwar talakawa ma an fi samun kuɗi. Ka je unguwar talakawa, ka je unguwar masu kuɗi, duk gida ɗaya 30,000 kake karɓa. To ka auna da talaka. Talakawan da mai gida ƙwaya ɗaya a cikin unguwar masu kuɗi zai ginin da za a zo a anshi naira 30,000 ko 20,000 ko 10,000. To gidan wannan mutum ƙwara ɗaya, gidan talakawa sai a yi 15. A'a, to ba ɗan ciki ne ba kawai ake ciki da falo ɗan nan, kuma ko ɗan ya gida yake sai ka ga shi ma kuɗinsa daban. To kuɗin da suke haɗa a unguwan talakawan da ake zagi ake hantara, kuma kuɗin da ake samu a hannunsa ba a samu a unguwan masu kuɗin. Amma ikon Allah, saboda a wulaƙanta rayuwar talaka, talaka duk matsalar da za a samu ta unguwar shi za a fara, dan shi ba komai ba ne dama, kuma in an mai komai ba komai. Wallahi ba haka ba ne, ka canza tunaninka. Allah da ya yi mutum ya yi kowanne da daraja, kuma ya halicce shi a bisa kyawun halitta. Kuma Allah ya mana wannan ne don mu ji daɗi, mu tuna da ni'imominsa. Wannan ne fa da babu ita. Ruwa da ake wayarin ɗin shi gida-gida da babu, bohol da babu. Duk in kun ƙiwa talakawa wannan, sai Allah ya kawo wannan. In kun ƙiwa talakawa wannan, sai Allah ya kawo wannan. Yanzu ka duba da Allah ya ce qul antum tamlikuna kaza ina rahmatur rabbi izam la amsakatum kashiyatul limfa wa kana linsanu qatura. Da Allah ya ce mutane da taskokin sama da ƙasa da arzikin da yake samun mutane, da ya bar shi kulawar shi a hannun jama'a, da sun taskance sun hana kowa tun fa kan mu zo duniya, ko kuma ka bar shi tun lokacin manzon Allah, Allah ya saukar da wannan aya. To yanzu kai baka ga alama ba? Fetur ne fa kaɗai Allah ya wayarin shi cikin ruwa. Allah zai iya turo shi gidan kowa ya dinga ɗiban nashi yana sayarwa, amma zai zama ba jagoranci, ba babba.
Sai Allah ya ce, to ku bari ba bayina dan ka a cuci kwa, bari in sa shugabanni. Wannan shine kaza ne, shine kaza, kowa a dinga bashi nashi. Ba ku ba mu ba, kun ki barin mu mu zauna lafiya. NEPA kun siyar, ruwa kun siyar, jirgin ƙasa kun siyar, komai, airport inda mutane za su hau duk kun siyar. Akwai wani azzalumin shugaban ƙasa wanda in Allah ya yarda Allah sai ya haɗa shi da abin da yayi bayan Allah. Makan nan kwata-kwata nawa ce? Yana hawa ya zara tallafin ta, ce talaka ma ba zai je ba, dama wa ya aiki talaka? Sannan aka zo aka janye tallafi na NEPA, aka janye tallafi, dukkanin wani abu da talaka zai samu ya janye, ya ce wasu tsirarin mutane ne suke ci. To mu ba kwarasi ta ci a banmu yadda muke ba. Wallahi da APC za ta koma da ƙasar nan yadda yake da, na rantse da Allah da Annabi, mu da ya fi mana dukkanin wani tunani da suke mana na alkhairi. Ba wanda ya jawo mana masifa wannan ƙasar irin APC. Wannan jam'iyya Allah ka kwantar da ita. Duk inda take a duniya take tasiri, Allah ka kwantar da ita, tunda sharri ta jawo mana ba alkhairi ba. Ina laifin a ce kowanne abu ya ninka kuɗin shi ma sau ɗaya? Duk abin da ka sani a ₦1,000 yanzu ya koma 9,000, ba mai cewa a bari. Wai dan Allah me yasa ba kwa tausayawa bayan Allah ne? Me yasa ba kwa jin tsoron Allah ya kama ku da haƙin bayan Allah nan da kuke wulaƙanta su a cikin ƙasa? Wallahi Allah inda ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, ya ce summa nunajjil ladzina taqaw wa nazaru zalimina. Wa nazaru zalimina nan ina ta gaya muku tun farkon karatu, Allah bai ce zai ba wa nazarul kafiruna Allah ya kira anan ba. Allah ya ce wa nazaru zalimina, za mu bar azzalimai fiha a cikin ƙarƙashin wannan gada ta wuta, jusiya a gurfane. To, tunda Allah ya ce zai ba azzalimai kuma ga zaluncin nan kuna yi, wai ya kuke fassara Alƙur'ani ne? Ya kuke so mutane su fahimci Alƙur'ani ne? Allah ya ce in minkum ma minkum wariduha wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika. Kaga hatiman Allah ya riga ya buga stamp, kamar abin da ake yi a gwamnatance, gwamnati ta baka a buga stamp, alƙali ya ce na sallami shari'a. Akwai wani ɗan iska da ya sai canza wannan shari'a? Wallahi shari'a Allah ta fita duk wani alƙali na duniya. Allah ya ba mu alƙalai ne don mu san akwai Allah. Da shari'an gaskiya ake yi, ko kai waye in alƙali ya kakkaɓo ka ƙasa ya kakkaɓo ka kenan. Ba wata kujera sama da ta alƙali. To amma tunda shari'an ba gaskiya bane, can da suka tahi ai su sa suka ce in ya kun ganiyan nau faqiran, sai suka ce fallahu aula bihima. Idan talaka ya zalunci mai kuɗi a rama masa, in mai kuɗi ya zalunci talaka a rama masa, kowa ya zauna a mahallinsa. Mu Najeriya kuke mana dan wani wace irin ƙasa ce harɗaɗɗiya, lalatacciya, bugaggiya, azzaluma? Ta yaya ‘'ya'yanmu da jikokinmu nan gaba za su taso su ji daɗi ba mu shirya abin ba? Ka lura da tayan mota, in tana cikin gudu tayar gaba suka fita gaba ɗaya ko tayar gaba ɗaya ta fita, hantsalawa take in ka cika gudu, ko tayan baya. To gaban nan fa jagoranci ne, duk abin da kaga an sa shi a gaba jagora ne. Shine fa Allah ya naɗa ku ku zama jagorori. Wai ne ba yanzu saboda rashin mutunci wai sai ana shingin kwana 3 ko 4 ko sati ɗaya a zo yankan wuta. Wai shi ka gansu yan iska marasa kunya da wasu lafta laftan benci sun zo za a yanke wutar talaka. Ka je ka yanke wutar gidan mai kuɗi mana, wani ba wallahi daga can zai za a aiko a ce an zare ka kan aikin. Wai me yasa kuka rena talakawa ne? Kuma su ne mulkin su ake ma. Ku je jejin Sambisa mana ku yi mulkin shugaban ƙasa a can. Uban waye damu da ku a can? To in dai za ka mulki jama'a dole ka yi musu adalci. In ba ka yi a nan duniya ba, ranar lahira Allah zai ɗauko ka. Wallahi wallahi sai Allah ya feɗe biri har wutsiya.